بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
أو يكون هذا مما آذاه به كافر رجا بعد ذلك إسلامه.
Ko kuma ya kasance wannan din yana daga abin da wani kafiri ya dangana cuta ga shugaba sallallahu alaihi wasallama da shi, wanda ake ƙaunar zai musulunta bayan wannan abu. To shi ma wannan ta iya yiwuwa ta wannan hanyar ce shugaba ya afuwa ga irin waɗannan mutane waɗanda suka zo suka yi mummunan abu, suka dangana cuta a gare shi, bai musu hukunci na a kashe su ko wani abu ba, domin ana ƙaunar za su musulunta bayan sun yi wannan.
كأبوه عن اليهودي الذي سحره وعن الأعرابي الذي أراد قتله.
Kamar wato afuwan nan da shugaba ya yi ga Bayahudan nan wanda ya sihiri a gare shi, da kuma balarabin ƙauyen nan wanda ya nufi mummunan kisa a gare shi.
وعن اليهودية التي سمته.
Haka nan kuma ga Bayahudiya wacce ta yi sammu a gare shi, duk bai kashe su ba.
وقد قيل قتلها.
Amma waɗansu sun ce ai an ɗau hukunci a kanta, an kashe ta.
ومثل هذا مما يبلغه من أذى أهل الكتاب والمنافقين.
Da misalin irin wannan ne daga abin da yake isowa gare shi na daga cutar ma'abota littafi, su ne Yahudu da Nasara da munafukai.
فصفح عنهم رجاء استئلافهم.
Shugaba ya kau da kansa ga barinsu saboda yana so su dawo su shigo addinin musulunci.
واستئلاف غيرهم.
Da kuma waninsu ma in ya ga waɗansu kuma shi ma sai ya shigo musulunci.
كما قررناه قبل.
Kamar yadda muka gabatar gabanin nan.
وبالله التوفيق.
To Allah dai shi ne tawfiki, yana gurin Allah.
فصل.
Wannan fasali kenan.
قال القاضي:
Alƙali Iyad ya faɗa.
تقدم الكلام في قتل القاصد بسبه والإجراء به وغمسه.
Mun yi bayani gamsasshe ya gabata a cikin mutumin da ya nufi jefa bakan magana ga annabi da niyya zuciyarsa, ya niyya sai ya jefa bakan magana ga janibin shugaba. Mun faɗi bayaninsa cewa alƙali ya ce a kashe shi za a yi dole. Wa gamsihi wal izra'i bihi, ko ya izgili ga janibin annabi. Wa gamsihi, ko ya danna tawaya, jefa tawaya ga janibin annabi.
بأي وجه كان.
Ta kowace irin fuska, alƙali ya ce a kashe shi.
من ممكن أو محال.
Na daga abin da zai yiwu ko abin da ma ba zai yiwu ba.
فهذا وجه بين لا إشكال فيه.
Alƙali ya ce wannan fuska ce bayyananniya wacce babu kokonto a cikinta. Duk mutumin da ya nufi jefa magana ga manzo Allah, ya jefa masa magana, a kashe shi. Ba wani jinkiri, ba maganar a ce ya tuba, musulmi ne ko kafiri ne, ɗa ne ko bawa ne, kashe shi za a yi. To,
الوجه الثاني.
to ga fuska ta biyu, wanda shi kuma yanzu ba nufinsa ya jefa bakan magana ga manzo Allah ba. Shi ne za a shiga yanzu. Fuska ta farko, alƙali ya ce mun gama magana a kan duk wanda da niyya ya jefa magana ga shugaba, ga ajinsa na kashe shi za a yi. Idan an kashe shi ya mutu, to in ya je lahira, ya je gaban Allah, sai ya ce kisan da aka yi masa ma ya fi sauƙi akan abin da zai zama da shi a gurin Allah. Ƙwarai kuwa.
نعم، لاحق به في البيان والجلاء.
To, fuska ta biyu, ita ma za a ɗauko ta a A riskar da ita da wannan fuska ta farko. Yauwa, a cikin bayani da kuma fitowar maganan nan fili, yadda za mu fito mu yi bayani yanzu cewa me wannan fuska ta biyun nan wanda za a faɗi nasa matsayin duk tare suke da na farkon. Yauwa.
وهو أن يكون القائل لما قال في جهته صلى الله عليه وسلم غير قاصد للسب والإجراء.
Shine me faɗa wanda zai faɗi baƙan maganan nan ya faɗi magana wacce ba ta da kyau a jihar manzan Allah, amma inda suka bambanta da na farko, shi gairu qasidin lisabbi, ba yana nufin jefa magana ga manzan Allah ba ne, wal izra'i, ko kuma a ce baya nufin wulakanci ga janibin shugaba.
ولا معتقد له.
Kuma wannan magana ma ba ƙudurce ta yi a zuciyarsa ba.
ولكنه تكلم في جهته صلى الله عليه وسلم بكلمة الكفر.
Sai dai kalmar da i faɗa, wannan kalma muninta ya yi yawa, ya faɗi baƙan magana ga janibin manzo Allah, amma fa ba yana nufin dangana sakin harshe ko zagi ko wata magana mai kama da wannan, ba haka yake nufi ba. Ba kuma ƙudurce hakan yake a ransa cewa shi ƙudurinsa haka yake nufin manzan Allah da shi ba, ba kuma yana nufin wulaƙanci ba. Amma fa kalmar da ya faɗa, idan aka ɗauko ta, kalmar kafirci ce mutlaƙan, duk wanda ya faɗe ta ya fita daga addinin Allah.
من لعنه أو سبه أو تكذيبه.
Ta hanyar da idan gana la'ana ga wannan janibi mai girma, ko ya saki harshensa, ko shugaba ya faɗi magana ya ce bai yadda ba, ko kuma idan gana aha
أو إضافة ما لا يجوز عليه.
Ko kuma ya dangana abin da bai halatta ba ga manzan Allah, abin da bai halatta a rafa shi zuwa ga manzan Allah ba.
أو نفي ما يجب له.
Ko kuma ya kore abin da iwaje ba haƙƙin annabi, shi ya kore wannan.
مما هو في حقه صلى الله عليه وسلم نقيصة.
Ga abin da yake tawaya ne ga janibin annabi sallallahu alaihi wasallam.
مثل أن ينسب إليه إتيان كبيرة.
Misalin mutum ya kwatanta cewar saboda shi ma'asumi ne, gafarta muku, an ba dan shi ba za su samu haka ba su samu ba.
أو مداهنة في تبليغ الرسالة.
Ko kuma mutum ya jingina cewa shugaba fa da Allah ya aiko shi wasu abubuwan ya zaɓa ya faɗa, amma wasu ƙin faɗa yayi.
أو في حكم بين الناس.
Ko kuma a cikin hukunci tsakanin mutane ya faɗa shugaba kama a wani gobe adalci ba.
أو يغض من مرتبته.
Ko kuma a faɗi martabarsa ya ce kai wannan ya yi girma da yawa, kun kai shi inda Allah bai kai shi ba.
أو شرف نسبه.
Ko ɗaukakan nasabarsa, ko ɗaukakan nasabarsa. Gashi nan ku yawo ake ta yi a ciki. ‘Yan uwa, mu yi ƙoƙari don mu fita daga wannan harka. Ina gaya wa mutane gaskiya, kar da niyyar ka zo ka ce ai fitowa zan yi in kariya, in yi kariya, ka je ka shiga ramin da ba za ka fito ba wallahi. A fita daga wannan harka da ake yi yanzu, ba harkan mu bace. Maimakon wannan, taho ka kama carbi kai ta salati, ka zo kai ta salati, ka zo ka jiyaya sairin tafiyar ka yake tsakaninka da shi. Wannan silken na muhabba tsakaninka da shi ya ike? Ka rabu da wasan kwaikwayo, ka rabu da santsin da shedan yake zubawa yake kwashe kafafuwan mutane. Duk wanda ya jawo irin wannan, ka fita daga harkarsa.
Ka zo ka fuskanci inda ake so a fuskanta na gaskiya. Shugaba ba a yi masa haka, ba a yi. Mutane ba su san shi ba, ba su san haɗarin girmansa a gurin Allah ba. Wallahi tallahi mutane wani irin shamakai ne suke musu kariya, suke wata irin mu'amala da manzan Allah, irin mu'amala da Allah bai da'a masa wannan mu'amala ba. Ba kai mai kariya ba, ba kai mai kawo jafa'i da sharri ba. Kiyaye ƙwarai, mu shiga hankalinmu, mu nutsu, mu san me muke yi.
أو وفور علمه.
Kaga sharafin nasab, girman nasaba, ai an gama da magana nan. Allah zai fito da wannan gwal din nasa a ce ga wata dauda a jikinsa? Da ka san annabi da ba za ka faɗi dukkan zantukan da kake yi ba. Aw furu ilmihi, ko cikar iliminsa, a ce da kai ya san ilmul awwalina wa ilmul akirina, ka dinga ganin kai to wannan ya abun yake ne. A wallahi da baka san ainihin nahiyar da aka halicci annabi akan ta ba ne, kuma ma baka san zancen Allah ba. Idan Allah ya faɗi magana baka san me yake nufi da ita. Ya sa masa wannan, ya rangada masa wannan suna mafi kyau cikin sammai da ƙasai, kuma sai ka zo wajen mu'amala da shi ka dinga ɗauke sunan kana sa masa kishiyar wannan sunan, ka yadda ka je gaban Allah a haka, kai ka so ma? Shi fa Muhammadu ne a gun Allah. Tun da ka yana wa ma Muhammadun illa rasulun, to kiyaye kanka wallahi. Wa ma Muhammadun illa rasulun kad khalat min qablihi rusul. Kai tsaya ka nutsu da kyau, ka san wannan yaren daga ina ya fito, waye yi wannan bayanin. Ina ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Ka san mizanin wannan maganar? Ka san wannan taken aninin nan da ibashi na kasaita da tambarin girma da ibashi, me yake nufi da shi a cikin nan gurin? Tunda dai ka san maganar ba ta irin jinsin ka bace, ba ka san maganar nan ta malikul muluki ce, magana ce ta khaliqu kulli shay'in, magana ce ta wanda shine masanin komai, wanda yake cewa wallahu yaqulul haqqa. Shi ya faɗi haka akan annabi, yana cewa ma Muhammadun ko ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Shi wannan sunan zaka kalla na Muhammadu, da ya ɗauko wannan sunan, to ma'anar wannan sunan ita ce a gaba, ita ce walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin. To me ake nufi da wannan? Kuma kai a matsayinka na bawa ya ya kamata ka yi? Shi sa fa ka je mana gata, idan kun yi karatun kun yi karatun, takarda ta kai ku iya inda za ta kai ku, to ku taho nan ku zo, sai kuma ya ce sallu alaihi. Ko? Ke sallu alaihi. Cewa sallu alaihin nan an naɗa miliyoyin maganganu a nan gurin, wanda kuma su ba za su yiwu ba. Sai dai a ce da kai dai abin da za ka yi, kai ta yi har ka zama musalli. Kai zama musalli, ka kai tafiya sosai a cikin saninsa. Za ka gane cewa duk abin da ake yi yanzu ba yi ba ne, wallahi ba yi ba ne, bai dace da janibin shugaba ba. An gama da wancan na kwanaki, an gama da wani, an shigo wani abin kuma na tattaunawa. Kowa ina shanyarsa yadda ya ga dama a gurin da Ubangiji taka tsantsan yake cewa ayi. Innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, Allah ce ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum litaqwa. Shi a gabansa shiru ake yi, Rintsewa ake yi, magana a janibinsa a gabansa takatsantsan ake yi. Haka ce ai mu masoya ne, bari mu ta faɗa abin da muka dama, mu jawo ma maganar da wasu kuma za ta kuma yin reshe, a je a kuma faɗa wasu abubuwan da ba su kenan ba. Lalle mu kiyaye. To sharafin nasabi aw furu ilmihi, ko cikar iliminsa. Malam, iliminsa sai Allah, ba ilimi ba. Duk abin da ka sani na annabin an je akwai inda Allah ya sa kowa ya tsaya iya nan, sannan yana da wasu martabobin da kai ba a ce ka shiga nan gaban ba. In ilimi ne, ga mashadin shari'a nan, fagen shari'an nan kawai da izo da shari'an nan shi kadai ya shimfiɗa ƙa'idojin da ɗan adam zai rayu, ya ɗauki zancen Allah ya tsaya kyan, ya ɗauki zancen kuma ya tsaya sai da ikoya wa bayi yadda Allah yake nufi. To wannan kaɗai ma ya isa. To
أو زهده.
Ko kuma mutum ya suka gare shi a cikin gudun duniyarsa, a cikin gudun duniyarsa mala al'amuran rayuwarsa ga sunan iri-iri.
أو يكذب بما اشتهر من أمور أخبر بها صلى الله عليه وسلم.
Ko kuma ya ƙaryata da wani abu da ya shuhura na daga al'amura wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari da su.
وتواتر الخبر بها.
Kuma sannan suka zo ta fuska mutawatira, ta zama mutawatira ce kamar yadda ƙur'ani ya zo cewa an san maganan nan tabbas shugaba ya faɗe ta, to sai mutum ya ƙaryata ta.
عن قصد للب خبره.
Da nufinsa don ya juyar da zancen na shugaba.
أو يأتي بسفه من القول.
Ko kuma mutum ya zo da zance wanda yake na wauta, na wawanci a janibin annabi.
أو قبيح من الكلام.
Ko mutum ya ɗauko mummunan magana ya faɗa a janibin annabi.
ونوع من السلب في جهته.
Ko kuma wani nau'i na sakin harshe a ɓangaren shugaba.
وإن ظهر بدليل حاله أنه لم يعجل ذمه ولم يقصد سبه.
Ko da ya bayyana ta dalili cewa ta dalilin halin shi mutumin wanda ya faɗi wa'in ɗaya daga cikin waɗannan da muka faɗa yanzu, ya bayyana ƙarara a dalilinsa cewa ba fa ina nufin sakin baki ga manzan Allah ba.
إما لجهالة حملته على ما قاله.
Tayu akwai jahilci, bai san ba a faɗa haka ga haƙƙin manzan Allah ba, ɗaya kenan.
أو لجدر.
Ko kuma saboda wani ƙosawa a zuciyarsa, ko ina da wani gilli da waɗansu yana ƙinsu, yana so sai ya ɓata musu, bari ya faɗi wannan abun.
أو سكر اضطره إليه.
Ko kuma maye ne ya sa ya faɗi haka.
أو قلة مراقبة وضبط للسان.
Ko kuma ina da ƙarancin lura da martaba annabi, bai san darajar shugaba ba, bai iya kare bakinsa kan wannan ba. Aw wa dabtin lisanihi, ba shi da linzami a jikin harshensa.
وعجرفة وتهور في كلامه.
Ko kuma wato girman kai shine ajrafa, ko kuma ƙetare iyaka a cikin maganarsa.
وحكم هذا الوجه حكم الوجه الأول القتل دون تلعثم.
To wanda duk ya shigo nan layin, shi ma hukuncinsa a kashe shi. Alƙali ya ce duna tala'asumin, maganar a tsaya a wata inda inda ma babu ita. Kaji fa malam, to yanzu a wani hali ake kenan? Wanda fa ya faɗi wannan kalma ba fa yana nufin shi suka fa ne fa a janibin shugaba, ba ina nufin jefa bakan magana ga janibin manzo Allah ba, Amma yanzu ya faɗi kalmar da sam shari'a ba ta yadda ba. Rabbul izzati bai yadda a gaya wa manzo Allah haka ba. Kuma a dalilin karatunsa ya ce shi ba haka yake nufi ba. To hukuncinsa dai alƙatu, a kashe shi. Dona talasumin, ba wani sauraro. To fuska ta biyu kenan.
إذ لا يؤذر أحد في الكفر بالجهالة.
A nan a haƙƙin annabi a ce aiwa wani uzuri ai bai sani ba ne, ba a yadda ba.
ولا بدعوى زلل اللسان.
Ko da a zamewa harshe a haƙƙin annabi ba a yi.
ولا بشيء مما ذكرناه إذا كان عقله في فطرته سليما.
Ko kuma da wani abu da wanda muka ambata a nan, amma sharaɗi in dai an tabbatar hankalin mutumin nan lafiya lauyi.
إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان.
To sai dai wanda aka kama shi ce ka faɗi ɗaya daga cikin abubuwan can da aka faɗa, ko ku ga bindiga yanzu a harbe ka. To shi kenan, to shi wannan shafinsa daban yake, domin shi Ammar bin Yasir da ya zo ya ce bala'i ne a yake tafa da ni ya Rasulallah. Da me ya faru? Ce ni dai na ji suna cewa sai na faɗi bakan magana a gare ka. To kuma ni ban san a halin da ake ciki ba, na ga dai sun sake ni suna ta dariya. Ce to ya kake jin zuciyarka? Yace wallahi sai karuwar ƙaunarka, sai karuwar sanka, sai ganin girmanka. Yace in suka sake dawowa suka matsa ma faɗa abin da ka faɗa ne. Sai ga wahayi, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. Yake
نعم. وبهذا أفتى الأندلسيون على ابن حاتم.
Da wannan ne mutanen Andalus suka ba da fatawa suka ce a kashe ɗan Hatimu, wani malami ne.
في نفيه الزهد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shi a gurinsa gabaki ɗaya babu zuhudu a gurin annabi. Shi Ibn Abi Hatim ya ce domin dalili, saboda shi a tunaninsa da karatunsa wannan rayuwa ta shugaba da aka ce yana kaza ina kaza ina kaza, ya ce ai dole ce kawai ta kama. Amma inda ya samu yadda zai yi to da ba zai yi wannan zuhudin ba. To kaga suka ce wallahi sai an kashe wannan mutum.
الذي قدمناه.
Wanda dama tuni mun gabatar da bayani irin wannan.
وقال محمد بن سحنون في المعصي يسب النبي صلى الله عليه وسلم في أيدي العدو.
Muhammadu dan Suhununin ya ba da fatawa a cikin mutumin da yake an kama shi a wajen yaƙi, sai kafirai suka tafi da shi garinsu, suka ce ko su kashe shi ko ya faɗi baƙan magana ga shugaba.
يقتل.
To za a kashe shi.
إلا أن يعلم تنسره أو كراه.
Sai in an san cewa dama Kirista ne, nasara ne shi, ko ku a'a tilasta masa suka yi, to wannan in ya dawo garin musulmi ba za a kashe shi ba.
وعن أبي محمد بن أبي زيد.
An karɓo daga Abi Muhammad ɗan Abi Zaidin Alƙairawani.
لا يقدر بدعوى ذنب اللسان في مثل هذا.
A misalin faɗan baƙan magana ga shugaba ba a yi wa harshe uzuri a ce ai tuntuɓe aka yi, ba a yi.
وعن أبي محمد بن نعم. وأفتى أبو الحسن القابسي.
Abul Hasan al-Qabisi ya ba da fatawa
في من شتم النبي صلى الله عليه وسلم في سكره يقتل،
cikin wanda ya saki harshensa akan shugaba sallallahu alaihi wasallama, amma giya ya sha ko abin maye, to sai a kashe shi.
لأنه يظن به أنه يعتقد هذا فيفعله في سهوه.
Domin Domin abin da za a ɗauka dama a zuciyarsa akwai wannan gabar da shugaba.
وأيضا فإنه حد لا يسقطه السجود.
Komawa wata magana. Ai wannan kisa haddi ne wanda maye baya tafiyar da shi.
كالقذف والقتل وسائر الحدود،
Kaman kazafi da kuma kisa da sauran haddodi.
لأنه أدخله على نفسه.
Ai shine ije saka mayan a jikinsa ai ko?
لأن من شرب الخمر على علم من زوال عقله بها،
Domin duk wanda ije isha giya bisa iliminsa na cewa ƙwaƙwalwarsa fa za ta taɓu in ya sha giyar,
وإتيان ما ينكر،
ya zo da abin da kuma ba a yadda da shi ba,
هو كالعامل بما يكون بسببه.
yawwa, ai kawai zuwa za a yi masa hukunci mala, ba yadda za a ce ai maye yake a ƙyale shi.
وعلى هذا ألزمناه الطلاق والإتاقة.
Alkali ya ce ta kan wannan ne in ya ce ya saki matarsa, ya je ya sha giya ya yi cika cikinsa da ita, izo ya ce ya sake matan nan saki uku. To kuma yana tabbaci da safe ya ga an zo za a kwashe kayan matan nan, ya rushe da kuka, a ina na ce na sake ta? Jiya ne da daddare ka ce ka sake ta. Sai a kunna mai CCTV ya ce na sake ki saki uku, kaga abin da ka faɗa ko? Wallahi ban sani ba. To wallahi alƙali ya ce alzamna hudalaka, dole ta sai ta tafi, sai ta tafi.
والإتاقة.
In ya yanta bawansa, yana da bawansa ya ce na yanta ka, je ka na yanta ka. Kashe gari ya shirya zai tafi, ya ce ina za ka yi? Ce ajiye ka yanta ne. Ce ai amaye ne ban sani ba. Alƙali ya ce ya yantu, haka zai tafi.
والقصاص والحدود.
Da kuma kisasi, bin tarna, ya sha giya izo ya ɗauki muciya ya buga wani a kayi masa rauni, shi ma hakan za a ɗauke shi a buga masa, ba za a ce yana maye ba, ko haddi duk sai an masa.
ولا يعترض على هذا بحديث حمزة.
Amma ba za a yi taron numfashi ba da hadisin nan na Sayyidina Hamza.
وقوله للنبي صلى الله عليه وسلم:
Da faɗinsa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama:
وهل أنتم إلا عبيد لأبي.
wa hal antum illa abidun li abi.
قال: فعرف النبي صلى الله عليه وسلم أنه سلل،
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya san cewa yana cikin wani hali, sai shugaba ya bashi baya.
فانصرف، لأن الخمر كانت حينئذ غير محرمة،
Domin giya a wannan lokacin Allah bai ce kar a sha ba,
فلم يكن في جناياتها اسم،
don haka in mutum ya sha ba shi da laifi ai.
وكان حكم ما يحدث عنها معفوا عنه،
Don haka hukuncin duk abin da ya faru a shan giya sai a yi afuwa gabare shi.
كما يحدث من النوم وشرب الدواء المعروف.
Kamar za a ɗauki wannan kamar abin da yake faruwa ta waɗanda suke bacci ko shan magani wanda an san baya bugarwa kuma izo ya bugar, to sai a ɗauke shi akan wannan.
فصل.
Wannan fasali kenan.
الوجه الثالث.
To an gama da fuska ta biyu, yanzu sai fuska ta uku kuma. Shi kuma a ji hukuncinsa, shi ma mai fuska ta ukun kashe shi za a yi ko ƙyale shi za a yi?
أن يقصد إلى تكذيبه فيما قاله أو أتى به.
Mutum ya nufi rashin gazgata shugaba sallallahu alaihi wasallama fi ma qalahu, cikin abin da annabi ya faɗa, ya ce bai yadda ba,
أو أتى به،
ko ya ce bai yadda ma da abin da annabi ya zo da shi ba,
أو ينفي نبوته أو رسالته،
ko sam ice ma shugaba ba annabi ba ne ko ba manzo ba ne,
أو وجوده،
ko kuma ya ce sam ma ba a yi shugaba ba ma gaba ɗaya. Kaku wannan ƙarya yake yi ai. Ƙarya yake yi.
أو يكفر به.
Ko kuma ya ce ya kafirta da shugaba.
انتقل بقوله ذلك إلى دين آخر غير ملته أم لا؟
To wanda yi wannan yanzu ya fita daga addininsa ya koma wani addinin ko bai fita ba?
فهذا كافر بإجماع يجب قتله.
Alƙali Iyad ya ce to wannan kafiri ne, za a kashe shi mutlaƙan, wajibi ne shi ma a kashe shi.
ثم ينظر.
Sannan sai a yi duba.
فإن كان مصرحا بذلك كان حكمه أشبه بحكم المرتد.
To idan a fili ya faɗa ko kuwa ba a fili ya faɗa ba, to idan a fili ya faɗa, hukuncinsa ya yi kama da hukuncin wanda ya ridda.
وقوي الخلاف في استتابته.
Kuma saɓani ya yi ƙarfi a nan a cikin cewa ituba ko ba sai an ce ituba ba, kashe shi kawai za a yi.
وعلى القول الآخر لا تسقط القتل عنه توبته.
To a bisa wata magana dai ta daban, alƙali yake cewa ko ya tuba, an ce ka tuba, ya tuba, ya tuba sosai, to sai an kashe shi dole.
لحق النبي صلى الله عليه وسلم.
Saboda haƙƙin Annabi Muhammadu.
إن كان ذكره بنكيسة فيما قاله من أو غيره.
Idan ya kasance ya ambace shi ta hanyar tawaya, shi ba tawaya tare da shi. Shehu ya ce ta kamala fihil husnu naiban wa mashadar. Allah ya cika masa kyau da mutum ya ƙoƙarin ya rage kyan nan, idan abin da idansa yake gani kyau miliyan ne, sai ya ɗauke ɗaya daga ciki, to kashe shi za a yi. Wato ya soki zancen Allah a yi. Da mutum ya sawa shugaba ta waya komai kankantarta, to kamar yana cewa da Allah yanzu sunan nan da ka sa mai na Muhammadu ba sunansa kenan ba. Allah ko ya yadda? Ba zai yadda ba. Shi so yake yi duk sakan ɗaya sunansa na Muhammadu ya ƙara ƙarfi. Ya ƙara ƙarfi.
وإن كان متسترا بذلك فحكمه حكم الصديق لا تسقط قتله التوبة عندنا.
Amma idan a ɓoye ne yake faɗar haka, to hukuncinsa hukuncin zindiki ne, wanda gashi a fili yana sallah, a ɓoye kuma kafiri ne.
لا تسقط قتله التوبة عندنا.
A gurinmu mu Malikawa, a ce wai tuba isar yadda kisan nan ba zai yiwu ba.
كما سنبينه.
Kamar yadda da sannu za mu bayyana shi.
قال أبو حنيفة وأصحابه:
Abu Hanifa da sahabbansa suka ce,
من برئ من سيدنا محمد أو كذب به فهو مرتد حلال الدم.
duk mutumin da iyo shugaba ta waye ko ice bai yarda da shi ba, to murtaddi ne, kafiri ne, ya yi ridda, jininsa ya halatta a kashe shi.
إلا أن يرجع.
Sai idan ya dawo.
وقال ابن القاسم في المسلم:
Ibn al-Qasim ya faɗa a cikin sha'anin musulmi,
إذا قال إن سيدنا محمدا ليس بنبي أو لم يرسل أو لم ينزل عليه قرآن.
idan musulmi ya ce, to ta ya musulmi kuma zai faɗa haka? To in musuluncin da wa yake yi kenan? Mutum musulmi ya ce shugaba ba annabi ba ne, aiku annabi ne. Lakinillahu ya shaɗu bi ma'anzala ilaika. An yi tawaga ma ƙuraishawa sun wato cincirundo sun zo an same shi. Gaskiyar magana muka zo mu gaya ma, wacce ce? Ce malaman Yahudawa ne suka gaya mana cewa gaskiya kai ba annabi ba ne, inda kai annabi ne da sai mu bi ka. To mu sun riga sun gaya mana, su ne ahalul kitabi, sun karanta, an tambaye su, sun yi bayani, sun ce ba su yadda kai ba annabi ba ne. To aka ga da salon da Ubangiji yake yi cewa yake qul fatu bit taurati fatuluha in kuntum sadiqina. A ji a ɗauko a taura a ga in kai ba annabin ba ne. Ina yanzu ba wannan yaran Allah zai yi ba. Ce lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka, ni ko na yadda kai annabi ne. Anzalahu bi ilmihi, ni ne da sani na na san kai ne na rufe kyauran nubuwa da kai. Wal mala'ikatu yashhaduna, du mala'ikuna ma na kuma cewa su kuma yadda da kai yanzu. Sai yaya? Allah ce wa kafa billahi shahida. Da aini kadai ma na ishe ka ya rasulullah.
Ba na tunanin wani ma wai ya zo ya dafa ba. To shi na Allah ne. To sai wani ya ce wai ba annabi ba ne. To kaga yayi ƙarya.
أو لم ينزل عليه قرآن وإنما هو شيء تقوله.
Aw lam yursal, ko ya ce san fa ba a aiko shi ba, a an aiko shi. Eh, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalina. Eh, ta suka lasta mursala, kai fa ba annabi ba ne. Lasta mursala zance ne ibtida'i. In ibtida'iyyan fala yu'akkadu. Idan ibtida'in zance ne ba a ƙarfafa shi. Kaga ba su sa wani ƙarfafawa ko menene ba. Lasta mursalan suka ce kai ba annabi ba ne. Sai Allah ya ce ba annabi ba ne, ya ce to ni bari in muku bayani. Ya ce Yasin, na rantse da matsayinka ya sayyidu, ya shugaba. Kaji fa, ya sayyidu. Waye ce mai sayyidu ne? Ba Allah ba ne? To kai kaka faɗa. Kai menene kai? Ko akwai za a iya ganin ka idan Allah yana magana? To shine ya ce da shi Yasinu, ya shugaba. Yace na rantse da kai ya annabi, inji Allah fa, wal qur'anil Hakim, kuma na rantse da qur'ani da na saukan ma. Innaka, na rantse da girma da buwayata, kai ɗin nan la billahi allazi la ilaha illa huwa, kai annabi. Duk daga cewa wai lassa mursalan, kai ba annabi ba ne. Yace to ni sai na yi muku bayani. To wanda ya faɗi wannan ai ya halaka. Allah ne kuma yake wannan abun fa, ba sayyidina Abubakar ba, ba sayyidina Umaru ba. Eh, su ma yan kallo ne mala. Idan halara tana kwararowa ai sai kallo kur, sai azzama shi, su gigice mala, shauki ya dinga ɗiban su, su gigice su rasa ya za su yi, suna kallon kwararar sirrin Allah a tare da shi. Allah ƙara masa tsira da aminci. To kaji.
وإنما هو شيء تقوله يقتل.
Cewa wai wani abu wannan duk kaga kage-kagen ƙarya ne kurun ko? Kage-kagen ƙarya ne. Saboda shi shugaba malam ba waƙi in zamaninsa duk ba ya nuna mana yadda yake ba. Yanzu Hanzalatu da ya je samu sai na Abubakar ba jazubu ne ya same shi ba. Shiga wani hali ya ce na faka Hanzala. Ke ni na tabbatar ni munafiki ne. Yanzu kai din ne munafiki? Ya ce ƙwarai kuwa, ƙwarai, zo mu tafi gun annabi. Ya gurin shugaba. Ya ce idan na zo gurinka ne, wato ƙarfin tafiyar ruhina ban san da me zan kwatanta shi ba in ina gabanka. Ya ce amma da na koma gida sai in ga wai ina hira da matata kuma in ga wai yaro ma zai zo in ya ɗaukansa, kuma zan iya magana har da mutane in kwa ina gabanka ban san a halin ma da nake ciki ba, saboda keta hijabai da tafiya. Yace don haka na fahimci gaskiya ni fuska biyu ne da ni. Yace ka yi haƙuri, ce lakin sa'atun wa sa'a.
الله.
Ka yi haƙuri haka ta inda za ka dawwama a wannan halin wannan na gaban nawa tsada ce an biya ganin tsadar wannan halin suke yi. Yace to a inda za ka dawwama a wannan halin mala'iku ma layi za su dinga yi suna gaisa da kai. Yace to amma ka bi a sannu sannu, ka bi a sannu sannu. Suna kan tafiya malam da ganin ahwalu wanda sun san annabi ne malam. Ba su ba ma kafiran lokacin sun san ko shi waye, dabbobi ma sun san ko shi waye. Allah bai yi shi a rufe ba sallallahu alaihi wasallam. To duk irin waɗannan zantuka duk kage-kagen ƙarya ne na mutane.
Na mutane.
قال
Yace
ومن كفر برسول الله صلى الله عليه وسلم وأنكره من المسلمين فهو بمنزلة المرتد.
Ce duk wanda ya kafirta da shugaba sallallahu alaihi wasallama, to daga cikin musulmai, to fa huwa murtaddun, a matsayin murtaddi yake, za a ce yayi ridda, ya fita daga addinin musulunci.
وكذلك من أعلن بتكذيبه.
Haka nan duk mutumin da ya kururuta da cewa shi bai yarda da shugaba ba,
أنه كالمرتد.
cewa shi ma murtaddi ne,
يستتاب.
za a nemi tubansa.
وكذلك قال في من تنبأ وزعم أنه يوحى إليه.
Haka nan kuma za a ke faɗa a cikin mutumin da ice shi annabi ne, waza ama annahu yuha ilayhi, ya riya ma cewa har mala'iku Allah ya nemi masa wahayi. To yanzu shi ma wannan yayi ridda. La yura nabiyyun ba'idal mustafa al-qarmu failaki. Yace shehu ya ce har abada ba za a kuma nabiyina.
وقاله سهنون.
Malam Suhunun ya faɗi wannan.
وقال ابن القاسم.
Ibn al-Qasimi ya faɗa.
دعا إلى ذلك سرا أو جهرا.
Mutum ya faɗa haka a ɓoye ko a fili, zai a kama Yahudawa na duniya ba. Saboda a aƙidar ku idan kuka ce kun ba wa mutum shugaban Yahudawa, ma'anarsa kuna nufin shi annabin Allah ne. Yace to ni kuma mahaukacin ina ne ni, na san Muhammadu ɗan Abdullahi ya zo duniya, kuma in yadda in ce ni shugaban Yahudawa ne. Yace in na yi haka na halaka. Yace ba zan iya ba, sai dai ku samu wani ku bashi. Yace tun da wannan annabin na Makka da ya bayyana, ya ce ya gama da kowa wannan. Ce ba za a iya da shi ba. Kuma a lokacin shi ma ba musulmi ba ne wanda yake faɗa musu haka. Ce ai tun da wannan ya bayyana, wannan kujerar da kuke faɗa tun Allah ya goge ta, ba za ta yi amfani ba. Tun da ya zo a matsayin annabi, wani mutum ba zai ƙara bayyana a matsayin annabi ba. Sa shehu yakan ce Musailamatul Kazzab hawala kaunahu sharikan lahu fil amri, ya ce mahazata mashduki fa hu zabadun qad zahazaha Allahu kaidahu. To haka ne. Saboda haka wanda ya ce wannan shi annabi ne, shi duk kowa ya gi abinsa daidai ya gama, shi kwa ina nan a tsaye cikin lamarin Allah, shi na Allah ne. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya kiyaye mu. Amma dai lallai ya kamata yanzu 'yan uwa mu yi wa kanmu faɗa kan abin da yake faruwa a yanzu. Mu ɗauke kanmu da abin da duk wani zai je abu da zai je ya dawo, domin a ƙarƙashin duk abin da ake yi babu wata hikima a ciki, sai dai ma zamewa ƙafafuwan da yawa daga cikin 'yan uwa. Mu fita daga wannan harka. Mu gasgata cewa mu masoyan manzon Allah ne. Mu bi shi cikin ladabi, mu bi shi cikin ban girma, mu yadda da hanyar da muke bi, kuma mu yadda da san da muke masa, mu tsaya kan inda Allah ya ajiye mu. Wannan shine abin da zai fi dacewa da mu. Allah ya ƙara mana san manzo Allah, ƙara mana imani da shi. Allah ya sa mu gama lafiya. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba sallallahu.